Malam Abdul Jabbar ya ce kenan kuna so ku yi sharri wa annabin kuma ba ku iya ba, kuna so ku mai da annabin ku kaman kwarto. In ba haka ba, in ba kwarto ba, wa yake shiga gidan wata ya je ya tada kai ya wato annabin ku yana da kwarkwata, wal iyazu billah. Malam Abdul Jabbar ya ce kalla wa kalla, ba haka ba ne, ba yi ba, ƙarya ce wannan abin. Wani ya ce a'a, ai Anasu ya rawaito cewa yana zaga kan matansa 11 a awa ɗaya kowace, har ma Buhari ya mata babi halaccin mutum ya yi wankan janaba ɗaya da ba tare da ya zaga mata ɗaya, mata da yawa, sannan wankan janaba ɗaya. Ka rasa menene hikima anan. A ce ai qala haddasana haddasana haddasana, annabi ya kasance cikin awa ɗaya yana zaga kaza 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 kaza. Malam Abdul Jabbar ya ce don me za ku mai da annabi kaman tauri? Wannan ɗabi'an ne. Sai kawai sai a zo a ce a'a, to shikenan. Kuma wannan da ya kora wannan abin sai aka ce a'a, to ai ƙarya yake, ya zagi annabi, ya ce wa annabi tauri. Sai an nuna ina aka rubuta tauri, kalman tauri. Ha, sai an nuna ina aka nuna kalman tauri don an ga gaya mana wanda zai iya abin nan din. Saboda haka wannan al'amari aka malaman nan suka haɗu suka dunkula, kuma sun fi kowa sanin ƙarya suke, suka dunkula saboda wani malami da yake minista, yake kan kujerar minista, ya karɓo kuɗi a hannun wasu Larabawa, ya zo Kano, ya zo aka shirya duk abin da aka shirya. Ranan da ya fara kawo wannan kafin alƙalami shine ranan da 'yan takara ya ranan da yaran wani yaran Kwankwaso suka ɗora masa jan hula a airport. Tun a ranar aka fara kyasta wutan wannan fitina. Aka zo aka ce ya ci annabi ya yi kaza kaza, shikenan a kashe shi. Gashi tana cin kowa da kowa, tana daga kan nan ta koma nan, ta dawo nan, ta dawo nan, kuma wallahi ba a fara ba. Abin sani kawai shine mu dawo cikin hayyacinmu, mu gane cewa duka waɗannan abubuwan ƙarya ce. Daga ƙarshe abin da nake rufewa da shi shine duk wannan dambar wanda kake gani, ni Izala nake yi in ba kai ni ba, ni Shi'a nake yi in ban, ni Tijjaniya nake, ni na rantsi da Allah, allazi la ilaha ghairuhu, a tebur ɗaya, a taburma ɗaya gwamnati take haɗa mu kuma mu zauna mu ci abinci tare, mu bi juna sallah, a bamu mu yi signing, mu karɓi ambulan, mu zo mu karɓi ambulan. Kenan ƙarya ce muke yi, ƙarya ce. A nan da mu je ba wani barin bi wani sallah ba, mutum ɗaya ne zai ja mu sallah, mutum ɗaya ne ja mu sallah. Don haka ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu duba abin nan. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To, a ci gaba da ɗorawa akan gun da na tsaya bayan na yi muƙaddima akan haɗin kai da kyautata zato ga juna da kuma wato bincike akan al'amarin da duk aka kawo maka, kamar yadda ɗan uwana malamina Malam Aliyu da kuma ɗan uwana malamina a Sheikh Sadiku Inuwa Zubairu yadda suka yi bayani. In muka duba za mu ga daga lokacin da aka fara cewa za a yi muƙabala, har aka yi muƙabala da Malam Abdul Jabbar, har ta kai ga aka kulle shi bisa cewa bai ba da amsar muƙabala ba. An ce ya nuna kalmar ɗan taure a hadisi, bai nuna ba. An ce ya nuna kalman fyaɗe, bai nuna ba. An ce ya nuna kalman ba ma guje, bai nuna ba. To tun a lokacin, Allah shine shaida, an yi hira da ni a wata daga cikin tashoshi na Facebook. Na faɗa mu mai wannan tashar cewa in an bi ta daga-daga na ƙurya zai sha kaye, domin wannan abin da ake nema Malam Abdul Jabbari ya yi, to aksarin malamai a cikin jawabansu da suke gabatarwa, in an neme su kawo ba za su iya kawowa ba. Domin misali, wadda ya fitar da natija akan cewa idan an ce manzo yana bin kan iyalansa a sa'a ɗaya, wannan me yake nunawa? Ana nema ne a mai da shi bunsuru. In an ce dole sai ya kawo kalman bunsuru, in ba haka ba shi ya kirkiro, to da dama daga cikin malamai su ma sai an kama su da irin waɗannan abun Kai da ma abubuwan da suka fi wannan ɗin. Ba don wani abu ba, saboda kwanan nan muna kallo yadda shi ma ɗaya daga cikin malamai aka zo aka tuhume shi da cewa me ya kawo wasu kalmomi da ya zargi wani malami ya faɗa a cikin littafinsa. Shi ma wannan malamin ana so a masa shigen irin yadda aka yi mawa Malam Abdul Jabbar. To wannan malamin za ta tsaya a kansa? A'a, in nan gaba wani ma ya zo ya fitar da ma'ana na abu, za a ce to ina kalmar take? Sai zamo yanzu duk wanda bai kawo kalma ba ya yi zagi. Ko ba a taɓa yin irin wannan ba, don hatta masu rawaitan hadisin ma wataran sukan rawaici hadisin su da ma'ana, ba wai maganan wai dole sai an yi harafi da harafi ba. Baka isa ka ce dukkan hadisan da ka ji na manzan Allah wai haka annabi ya furta ba, baka isa ba, baka da wannan abun. Tunda zaka ji malamin hadisi ne ya ce rubba hadisin samituhu min Sham wa katabtuhu fi Misr. Ta yiwu hadisin da me ko so da dama hadisi za ka ga na ji shi a Sham na rubuta a Misra. Lokacin da ya je rubutawa a Misra dole ya rubuta harafi da harafi? A'a, zai iya kawowa bil ma'ana. To amma yau sai aka ce a'a, in ka zo ka fitar da ma'ana ma za a kama ka. To wannan ɗin bayan an ce wato hakan zagi ne, muƙaddara ta ci Malam Abdul Jabbar an kama shi an ɗaure shi. To bayan nan ya zuwa yanzu kuma ta fara cin wasu da dama kuma daga ɓangarori mabambanta. Idan ba a tsaya aka yi tufka aka yi hanci ma wannan zaren ba, zai ci gaba da warwara. Kai wannan abun zai zo ya game, ya zamo cewa yanzu ya shafi kowa da kowa. Idan ya zamo cewa ya shafi kowa da kowa, to a nan ne za a gano cewa ashe tun a na farkon ma aka yi kuskure, domin an zarge shi da abin da bai kamata a zarge shi ba. Dole ne ya zamo idan mutum ya faɗi magana ka tambaye shi me kake nufi, ba don wani abu ba, saboda akwai abin da suke kira a ilimi na usul cewa irada maqsuda. Ta yi in faɗi wani abu amma ba ma haka nake nufi ba, amma na faɗa amma ba haka nake nufi ba. To dole sai ka tuntuɓi mutum kaji da irada maqsuda ne yayi ko kuma a'a, ko da sabo ne ko mutum kake ga yayi, idan baka masa haka ba to gobe ka sani kai ma za a iya ma irin abin da kai. Saboda haka yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu daina irin waɗannan abubuwa, mu kyautata zato ga juna, mu san cewa musulunci shi ya haɗa mu. Bayan ɗan adamtaka musulunci ya haɗa mu. Wannan musuluncin to akwai haƙoƙin kowane musulmi akan musulmi, daga ciki akwai cewa kar ya zalunce shi. To amma so da dama mukan zalunci junanmu, mun manta da cewa ko kuma ba mu sani ba, idan mun ci gaba da zaluntar junanmu to kamar mun zalunci kanmu ne. Domin misali idan yau ban maka kyakkyawan zato ba, ka faɗi magana na munata ma zato, haka gobe idan na faɗi wata magana kai ma ba za ka kyauta mun zato ba, haka gobe kai ma in na faɗi wata magana ba za ka kyauta mun zato ba. Amma yau idan na yi magana ka kyauta mun zato, gobe idan na zo na faɗi wata magana, in ka faɗi wata magana zan kyauta ma zato. Yanzu waɗannan abubuwan da ake cewa ne ya yi muna ta zato, ya muna na ladabi ga annabi, a'a ya soki annabi, ya yi kaza, wallahi azim in akwai in wasu ne suka faɗa ba za a musu wannan zargin ba, saboda ba su shiga cikin masu muna ta zato ba. So yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu sani cewa wannan wani rami ne wanda muka tona ga kanmu, kuma mun fara fadawa a cikin ramin, kuma za mu ci gaba da fadawa, kuma ba mu san iya ranar da za mu iya fitowa daga cikin wannan rami wadda mu ne muka haƙa ma kanmu ba. So yana da kyau mu ji tsoron Allah. Kai in ma ba za mu yi don Allah ba, ba za mu ji tsoron Allah ba, za mu bi umarnin Allah, mu ji tsoron me gina ramin mugunta ko tona ramin muguntan da nan gaba hatta mu ma za mu fada a ciki. Bai da kyau kaga mutum iya bakin ƙoƙarinsa yake yi wurin nuna cewa abin da aka ce akan manzon Allah bai yiwu ba, amma ka ce a'a shi ne ma ya ce ya yiwu, ya tabbatar ne, ya ce ma wallahi ba haka yake nufi ba, ka ce a'a haka yake nufi. To ni ganin wannan nake a matsayin cewa abin da idan ba mu mai da hankali ba za mu zo daga baya muna nadama lokacin da nadamar ba za ta mana amfani ba. So yana da kyau mu ji tsoron Allah. Kai mu ji tsumma ba za mu ji tsoron Allah ba, mu ji tsoron haƙa ramin da mu ma za mu fada a ciki. Wannan al'amari ne wanda yake duk mai hankali, duk mai karatu, Wallahi tallahi sai dai in son zuciya ko gaba ko hasada ko kiyayya ko abin da ya kama da wannan ta sa mutum ya faɗi wasu maganganu. Amma akwai abin da yake duk rashin hankalinka, duk rashin ganewarka, za ka gane, za kuma ka fahimta cewa ba haka ake nufi ba. Kai in ma baka gane ba, baka fahimta ba, kana ga haka ake nufi, to ka kyautata zato mana, to ka tambayi mutumin mana da ya faɗi maganar da kansa, ya zo ya yi bayani, ya ce ga abin da yake nufi. Shikenan, sai a bari a haka, sai mu je wurin Allah, Allah kuma sai ya yi amfani da abin da shi ya sani wanda mutumin ya kulle a zuciyarsa. Yaushe za ka zamo kamar ɗan sandan addini, an sa ka a matsayin wakili mai kula da mutane, ka ga wane ya yi daidai, wane bai yi daidai ba? Wa ya baka wannan damar? Saboda haka a ƙarshe ina kira da babban murya. Na farko, mu ji tsoron Allah. In ma ba za mu ji tsoron Allah ba, to mu ji tsoron tona ramin da hatta mu ma za mu faɗa a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, Malam Ali.
Na'am. Alhamdulillah, lallai bayanai sun gabata tsakanin waɗannan manyan malamai guda biyu malamanmu. Muna yi musu godiya, alhamdulillah. Ƙarin bayanin da zan yi shine, Alƙur'ani yana cewa ya gaya wa Allah ya gaya wa manzon Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Allah ya gaya wa manzon Allah yayi kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar hikima da wa'azi mai kyau. Ma'ana, manzon Allah idan zai kira zuwa ga mutane, ko da yakan dubi hankulansu ya musu abubuwa magana ta hanyar hikima da wa'azi mai kyau na kwaɗaitarwa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci Sayyidina Ali cewa duk lokacin da zai yi magana, ya yi wa mutane magana a gwargwadon hankulansu. Don haka wannan duk koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Ko da Yahudawa waɗanda Ahlul kitabi ne, Allah ya ce wa manzon Allah ya yi jayayya da su ta hanya mai kyau. Wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. To amma mu ya mu sai zamanto ba ma wa'azi, a wa'azinmu babu hikima, ba mau'iza hasana a ciki. Mutum zai zo ya tsaya wa'azi a masallaci, babban abin da zai sunansa raddi, sai ya kira sunan malamin wani ɓangaren da ba ɓangaren sa ya zage shi, ko ya ce masa dan bid'a, ko kuma ya faɗi wani abin da zai bakanta ɓangaren waɗancan rai. Haka wancan ɓangaren shi ma zai zo masallaci ya tsaya ya yi wa'azi, ba hikima, ba mau'iza hasana. Don haka wannan abun su ne suka haddasa duk waɗannan fitintunu da ake ciki. Ba ma mutunta juna, ba ma mutunta malaman juna, tare da cewa magabatanmu, idan ka ɗauko karatuka na shekara 50 zuwa yanzu, ba za ka taɓa samun irin wannan abin da yanzu malaman yanzu suke yi ba. Babu zagi a karatukansu, illa iyaka kai suna ba da labarin tsakaninsu da malam wane ko da malam wane, amma babu zagi, babu cin mutuncin juna. Yanzu misali, Ibn Taymiyyah rahimahullah babban malami ne duk duniya, babu ɓangaren da ba su girmama shi, babu ɓangaren da ba su ga cewa shi malami ba ne, kowa ya sani. Amma za ka ga ɓangaren 'yan ɗariƙa suna kafirta shi, suna faɗin munanan maganganu a kansa. Idan ka ɗauki Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, babu wani malami daga cikin sufawa da waɗanda ba su san cewa shi babban malami ba ne, amma haka zaka ji ɗan izala ya kirawo sun Shehu Ahmad Tijjani ya aibanta shi, ya zage shi. Haka zaka ɗauko manya-manyan malaman Shi'a, su Ayatullahi Khomeini, kowa ya sani manya-manyan malamai ne, amma za ka yi ɗan izala ko ɗan ɗariƙa ko ɗan wani abu ya ɗura masa ashir ko ya zage shi ko ya aibanta, ya ce masa ɗan bid'a. To da Allah, ina addini a nan? Ina mau'iza hasana a nan? Ina hikima a cikin wannan abun? Haka in ka dawo ɓangaren ɗariƙar Qadiriyya, idan ka ɗauki Malam Nasiru, Sheikh Nasiru Kabara, za ka ji da yawa da sauran malaman ɗariƙa Qadiriyya, duk malamai a Najeriya sun san Malam Nasiru, Sheikh Nasiru Kabara malami ne babba wanda sun yarda da karatunsa da iliminsa, amma za ka ji ɗan izala yana zagin sa, yana aibanta shi. To don Allah, ina hikima, ina mau'iza hasana a nan? To wallahi, kamar yadda Malam Tayar malami na yake cewa, in ba mu bar wannan ba za ta ci kowa da kowa. Dan haka ina so mu sani, riko da igiyan Allah da Allah yake magana nan shine wanda yake kai mu isa zuwa ga neman yardan Ubangiji. Idan ba mu yi riko da igiyan Allah nan ba, ba mu riko da Alƙur'ani ba, ai dama ya ce in kuka samu matsala koma zuwa ga Alƙur'ani ko? To Alƙur'ani nan cewa yayi wa manzon Allah, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza hasana. Wal mau'iza. To in muka koma zuwa ga Qur'ani, kowane malami ya bi umurnin da Allah ya ba wa manzon Allah cewa kayi kira zuwa ga Ubangijinka, hanyar Ubangijinka bil hikma, to wallahi ba zai zagi wani malami a masallaci ba, ba zai aibanta shi ba.
Wal mau'iza hasana, ba zai zagi wani malami ko aibanta shi ba. Kamar yadda mata da faɗa shine, idan na zo na faɗi wani abin da ya saba wa fahimtarka, to kamata yayi ka zo ka same ni a gida, ko kuma ka sami ka min tambaya akan me nake nufi. Idan za mu riƙa kyautata zato wa junanmu, in muka faɗi abu mu kyauta shi, mu gane ita wannan fahimtarsa ne, da duniyar musulunci ta zama lafiya. Kuma za mu yi wani ƙarfi, ƙarfin da babu wani duniya na kafirci zai isa ya buɗe mana ido ko kuma ya razana mu. Amma a yanzu zagin da muke wa jagororinmu na addini, zage-zagen da muke musu, suna ɗauke da littafin Allah, suna ɗauke da maganganun manzon Allah na hadisi, amma don mun manta sai mu aibanta su, mu zage su don kawai saɓanin fahimta. Saboda haka wannan saɓanin fahimta, idan ba mu cire shi mun aje shi a gefe ba, wallahi tallahi za mu tona ramin da za ta ci kowa da kowa. Zan ƙara maimaitawa, a baya malamai sun taru sun gagara fahimtar Sheikh Abdul Jabbar, an ce ya zagi annabi, siyasa ya shiga ciki, to an wuce wajen. Waɗanda suka haɗa kai aka yi wa Malam Abdul Jabbar ɗin haka, su ma ta sake cin su. Sannan waɗanda suka haɗa kai da ɗaya ɓangaren, su ma ta sake cin su. Kowane ɓangare sun faɗa cikin wannan rami. Na tabbata da a lokacin da Malam Abdul Jabbar ya fito an samu kyakkyawan fahimta tsakani da Allah cewa eh, mai yiwa ba a fahimci abin da ke nufi ba ne, gashi yadda ya kore, a yarda ya kore din, wallahi da bata fara cin waɗannan malaman take ci ba yanzu. Wannan shine gaskiyar magana. Shin a Najeriya ba mu da malaman hadisi ne? Kaji wani malamin hadisi mai fatawa wadda aka yarda da karatun hadisinsa ya fito ya saki Malam Jabbar akan da yake yi? Wa hadisan nan fa suna nan. To ni abin da yasa na kawo wannan magana shine mu sani, idan da a farkon lamarin nan mun kyautata zato tsakanin 'yan izalan da suka hura wutan da waɗansu ɓangarorin ɗariƙa da suka taimaka wa izala har aka yaƙi Malam Abdul Jabbar ta kawo haka, da mun kyautata zato mun yarda cewa lallai korewa yake yi, to da bata fara cin kowa da kowa ba. A ciki a wannan lamari da ya faru, hatta kai ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ɗariƙa a Najeriya ya fito ya maganan cewa ba tabbatarwa yake ba, korewa yake yi. Aka samu waɗansu daga cikin ɗariƙan ma suna ganin laifinsa, suna zaginsa, wai don ya ce siyasa ta shiga ciki, korewa yake yi. Duk wannan rashin fahimtar juna ne, rashin girmama juna ne, rashin wato kyautata zato juna ne. To hakan yasa da 'yan ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren izala suka haɗa kai ɗariƙa ɗin, da ɓangaren da suka shigo cikin wanda ba sa izala ba sa ɗariƙa suka taimaka aka yi wa Malam Abdul Jabbar wannan, gari su ma ta fara cin su ɗaya bayan ɗaya. Kuma muna kyautata zato kowane ɓangare wallahi ba da nufin zagin annabi yayi ba, kawai an gagara fahimta yayi ne don wani abu. Inda an fahimci Malam Abdul Jabbar a baya, da duk wannan bata ci su ba. To an zo an ce lalle lalle an laƙana masa zagin annabi, ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi. To dole kuma yanzu shafe ku, tunda shi bai ba ku ta shafe ku. Muna da yakinin cewa ɓangaren ɗariƙan sufawa, ɗan ɗariƙan sufawa, muna da tabbacin ba zai zagi annabi ba. Saboda haka rashin fahimta da rashin kyautata zato da rashin girmama juna shi ya ja wannan abubuwa gaba ɗaya. Don haka idan ba mu yi dan Allah ba, to mu sani za mu yi tona ramin da, kamar da Malam Sheikh Tahir faɗa, da za mu dun mu faɗa ciki. Allah ya kiyaye. Fatan mu Allah ya haɗa kanmu, mu riƙa kyautata zato wa juna, mu riƙa kyautata zato. Duk lokacin da mutum ya zo faɗi magana, ya zo ya ce yana nufin kaza ne, to a yi a kalli abin da yake nufi din, kada a laƙana masa wani abu dole don muna gaba da ƙungiyansa, don muna faɗa da ƙungiyansa. Kar mu yi haka. Yanzu nan Malam Tare ka wani hadisi yake cewa zai ji sahabi zai ce ya ji hadisi a Sham, ya zo ya rubuta shi a Madina. Kaga da ma'ana zai rubuta, tunda ba zai bi kalmomin hadisin ɗaya bayan ɗaya rubuta, ma'ana zai rubuta. To haka ne idan ka ce yanzu duk abin da ka sai an nuna maka kalman, to ina mai tabbatar maka da cewa babu wanda zai tsira. Mafi yawanci hadisai ma'ana ake kawo shi. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi na kowane ɓangare, ɓangaren wanda suke ɓangaren ɗariƙun sufawa, in nace ɗariƙun sufawa ya shafi Tijjaniya, Qadiriyya, Naqshbandiyya, duk sauransu, da ɓangaren mazhabu Ahlul Baiti Shi'a, da ɓangaren Izala, da ɓangaren Salafiya, da dai sauransu gaba da. In nace Izala ya shafi har Salafiya. Don Allah, don Annabi, mu mai da kukan mu kube, mu zauna lafiya da junanmu, mu mutunta junanmu, na mutunta junanmu, mu girmama junanmu, mu tsayo akan abin da ya haɗa mu fa yafi abin da ya raba mu. Mu dawo kan kalimatu shahada ta haɗa mu, kowa ya riƙe fahimtarsa, sai mu zauna lafiya. Muna fata Allah ya zauna da mu lafiya. Wannan fitina da taso, Allah ya mana maganinta. Allah albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gidan talabijin na Muhammadu Rasulullah, Allah ya ƙara mata albarka.
Wanda ta ɗauki nauyin yaɗa wannan abu mai alkhairi na wayarwa al'umma da kai ta hanyar wannan tasha nata. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya taimaki ma'aikatan wannan gidan talabiji, Allah ya ƙara musu fasaha da basira, Allah ya ƙara ɗauka ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa billahi tawfiq. Kamar yadda na muka sani dukkan kowanmu, kowane ɓangare, Shi'a kake, Izala kake, ɗariƙa kake, duka mun yarda cewa Allahnmu ɗaya ne. Kowanmu ya yi imani da Allah shi kaɗai ne, kuma Allah nan shi halicce mu. Sannan kowanmu ba wanda yake da shakku akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Saboda haka kowanmu ya yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wato ƙibla mu, shine wato ina nufin madogara, ko kuma in ce shine dungu kenan, daga shi ba wani, ba wanda yake da tunanin cewa bayan Annabi ko kuma da Annabi da wani. Kowa ya yarda cewa annabin nan ko duk girman ka sai dai ka bi bayansa, duk kowa ya yarda da wannan. To me yasa yanzu daga baya ayyukanmu yake ƙaryata furucinmu, ɗabi'unmu yana nuna ƙarya muke yi? Lallai yana nuna cewa abubuwan da muke yi yana nuna cewa lallai bayan Annabi akwai wani annabin. Amma in mun yarda annabin nan ɗaya ne, to ai shikenan dama, iza tanaza'tum ko fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Kuma in dai aka mayar abin nan wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, maganan duk mai magana, kamar yadda Shehu Dan Fodio ya faɗa, bulwai dufu masu narari, yana ce maganan duk mai magana, duk wanda ya magana kowane ne, ya ce to in ta saba da maganan Annabi Muhammadu, kowaye ya ce a China kan wurgarwa ake. Ya ce ko da na Sidi, ko da ni Abdul Qadiri ko Umaudu wali'in a China kan, ya ce ko da na Sidi Abubakar ma sunna rare ko Umaudu sahabi'in, ya ce a China kan, ya ce ko maganan Sidi Abubakar ne, duk da shi ne jagoran sahabban da ba 'ya'yan Annabi Muhammadu ba, to in yayi magana ta saba da na Annabi, ya ce jefarwa ake. Kenan duk kowane ɓangare mun yarda da wannan. Sannan malamai da suka gabata, kowanne yana nuna kowa a cikin mu, saboda sun yarda cewa ilimin nan ana yin sa ne don a tsira a lahira, ba don neman suna da yanzu muke yi ba, ba don neman ɗaukaka ba. Iyayenmu suna gaya mana cewa iyayensu suna gaya musu cewa ku yi ilimi kaɗan, amma ku yi tsoron Allah, ku yi aiki da yawa. Yace suna ce nan gaba za a zo a yi ilimi da yawa amma imani babu, imani babu. Wanda kuma in muka ko baka abin da baka san wannan shine zamanin karatu gashi nan da yawa ratatatatata, amma imani babu, imanin nan babu. Saboda haka tun lokacin farkon ƙadiyyar Malam Abdul Jabbar, gwamnati kowa ya sani, malaman nan kakaf daga cikinsu ɗaya Allah ya masa rasuwa, ɗaya ya rasu, wanda da yana nan shine za mu yi wannan maganan da shi, shine Mas'udu Hotoro. Ni da shi, Allah shine saida, a Misau muka zo wani taro na semina a Misau kafin a yi abin, ni da shi muke magana da shi, ya gaya min waɗansu kalmomi wanda yanzu tun da baya da rai babu amfanin faɗansu. Amma wallahi idan ka ji abin za ka yi ƙwalla, wanda tun lokacin ake shirya wannan abin, gashi kuma ta zo ta tabbata, gashi aka zo abin nan. Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Saboda haka shi gwamnan Kano mai barin gado, tsohon gwamnan Kano shi Ganduje, ya yi amfani da wannan dama da ya samu, tunda an ce sai bango ya tsage kadangare ke samu. To ya samu wannan dama na wannan matsala na malaman nan da suke ciki, irin wannan ganin hanjin juna, wannan hasada, wannan ƙiyayya, zazzafan ƙiyayya da ke tsakani. To sai amfani da wannan dama ya yi ƙoƙarin huce haushinsa na yaƙan inconclusive da Malam Abdul Jabbar ya yi, wanda kowa ya san wannan yaƙan inconclusive da Malam Abdul Jabbar ya yi. Malam Abdul Jabbar bai yi Ganduje ba ko ƙanƙani a siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya. Domin in da ku tuna shekara ta 2015, An yi zaɓe kafin a rantsar da gwamnati, sai aka samu wasu suka yi su baka irin 'yan hakikan nan, suka yi maganganu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama irin akan wannan. To a lokacin akwai wani martani da Sheikh Abdul Jabbar yi a cikin maganarsa, yake cewa Allah ya azurta mu da Muhammadawa guda uku. Muhammadawa guda uku. Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, lokacin ba a rantsar ba, amma an zaɓe shi. An yi zaɓen gwamnoni amma ba a rantsar ba. Sai ya ce na biyu da kuma gwamnan Kano Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, ko Rabi'u Musa Kwankwaso ko? Na Muhammadu na uku ya ce Muhammadu Sanusi sarkin Kano. Abinda nake so al'umma ta fahimci cewa akwai siyasa, bambancin siyasa tsakanin Malam Abdul Jabbar da Ganduje. An zaɓe Ganduje ne a matsayin gwamna a lokacin, amma ba a rantsar da shi ba, kamar yadda an zaɓi Buhari shugaban ƙasa ba a rantsar da shi ba. Abin ya faru. Rabiu Musa Kwankwaso kuma kaga lokacin already an riga ba shine gwamna ne shi, amma kuma ga wanda aka zaɓa, wato kafin a yi handin uba. Amma Malam Abdul Jabbar sai ya faɗi wannan, ya ce Allah ya azurta mu da Muhammadawa guda uku: Muhammadu Buhari, Muhammadu Rabiu, Muhammadu Sanusi. Bai ambaci Abdullahi Ganduje ba kwata-kwata. An koma za a ji bai ambaci shi ba. Tun a lokacin Ganduje ya sa masa ƙahon zuƙa, tun a lokacin tsakaninsu ya zama na ba shi. Haka kuma aka zo aka yi ta yin abin da aka yi. A wannan shekara aka zo maulidin hatama bayan waƙi'an Zaria a ƙarshen shekara ta 2015 watan Disamba. An shiga shekara ta 2016 aka zo maulidin hatama. Malam Abdul Jabbar ya ce to kun ga abin da mutanen nan suke, aka yi invitation, aka ce za a je a gayyato gwamna. Malam da kansa ya riƙa zuwa gidan gwamna, gwamnan ya riƙa yi masa wulaƙanci da raini da ajiye shi tsawon lokaci ya ƙi gan shi. Tun a lokacin al'umma ya kamata su gane akwai matsala ƙulleleliyar siyasa a tsakani. Sannan aka zo maulidin, ya ɗauko auren ƴarsa ya sa ranar maulidin, kuma ana yin aure ne a ƙofar fada, amma rannan aka ce a nan ƙofin abin nan za a yi, a nan masallaci wanda nan ne zai zama hanyar mandawari, ta nan Malam Abdul kuma daidai fito wuce. Aka zo da muggan makamai ranan, aka zo, Allah ne ya kiyaye, amma Allah ya sa aka tsare shi Malam Abdul din a lungu, mutane masu karɓar addu'a, haka ana yi har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Abdullahi Ganduje zo ya wuce da shi ta wurin. Da cikin lokaci ya sake dawowa da shi, shugaban ƙasa ya wuce ta hanyar kuma ya sake dawowa ta hanyar. Duk tun a lokacin aka so murƙushe wannan malamin, Allah bai ba. Sannan aka zo aka samu wannan gabar bayan an yi inconclusive, Malam Jabbar ya yaƙi inconclusive, shine daga ƙarshe shi ma ya zo ya yi abin da aka yi. Don haka abin da nake so in faɗa daga ƙarshe shine duk malaman nan gaba ɗaya dukansu wallahi allazi la ilaha gairuhu sun sani Malam Abdul Jabbar ba da kariya yake wa Annabi. Duka wallahi ba wanda yake inkarin wannan. Ƙarya suke yi kawai, ha'inci ne da zamba cikin aminci da hasada. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukake shi, Allah ya nuna masa abin da ba su gani ba. Yana littafin gashi nan shi ya gani, su ba su gani ba. Don kada a ce sun yarda sun sallama masa, sun yarda wannan kawai yasa ake ta wannan abu, aka yi ta wannan, suka yi masa sharrin da suka masa. Yau bayan duka rabon kuɗi da aka zo aka yi, aka rarraba kuɗi, aka bi dukkan abin da aka rarraba, duk aka ɓaɓɓata, aka gama. To mu dai mun sani duk abin da Malam Abdul Jabbar ya faɗa bai zagi Annabi ba ko ƙanƙani, bai yi ɓatanci wa Annabi ba. Ba yana daga cikin malamin da suka fi kowa tarin jama'a a ƙasar nan, kuma duk tarin jama'an nan amma ba su taɓa jin ya ɓaci Annabi ba, duk ba su gani ba. Sai wani kawai a gefe wanda shi ba a cikin tafiyar ke ba shine ya gano cewa wannan kalma zagin Annabi ne. Duka wayannan masoya annabin kuma suna tare da shi amma ba su gane ba. Kan magana kuma ko a Hausa ne akwai wata kalma yanzu da mutum nan kalli yaro kawai, in kalli yaro in zara ido in ce da kyau, ai da kyau na ce, alhali amma shi ya san abin da nake nufi, ba ina nufin cewa abin kyau ba ne, amma nace, amma me nace da kyau nace, amma kuma ba da kyau nace ba, amma kuma ba kyau nake nufi ba. Saboda haka abin da aka koyar da mu, Sidi Abdul Qadir Jilani yana cewa Hawaijukum maqdiyatun ghayra annani uridukum tamshu tariqal haqiqati. Yana cewa bukatunku ababen biya ne, za ku samu duk abin da kuke nema a wurin Allah, amma shara'i ku riƙe hanya ta Annabi Muhammadu, ku kankame Annabi Muhammadu. Wannan shi ne abin da zai fice mu. Don haka ƙarya da Annabi da siyasantar da Annabi da aka yi, wannan abun ina jan hankalin malaman nan gaba ɗaya, ba wani abun kunya a ciki da dai ka zo sai an sa ma sarƙa a ƙafa ko a hannu, sannan jami'an tsaro su cire ma hula, ka tsaya a kafa ma kamara, kana tuba, kana abin nan. Da ba sai an yi wannan ba. Ka fito a majalisinka kawai ka fahim, ka barranta da wannan zaluncin. Ka fito kawai ka ce ka yanzu ka gane, kawai ba ruwanka, ka zara hannunka. In kai wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi maka. Amma in ka ƙi, wallahi ƙwaryar da ta je ita take dawowa. Kar ka raba ɗaya biyu, wallahi sai ta dawo kanka. Allah ba mugu ba ne, ba zai toshe maka baki ya toshe maka hanci ba. Saboda haka hatta shi wanda ake ganin sa a ɓangaren Izala ya zo shi ma yayi tasa ya faɗa, wallahi tallahi bai yi nufin ɓata Annabi ba. Wanda shine magana ta gaskiya. Ba amma dai abin da yayi ne aka masa ya dawo, kuma haka za ta dawo kan wani, za ta dawo kan wani, za ta dawo kan wani. Don haka jama'a, daga ƙarshe muna fatan alheri wa juna. Allah Ubangiji ya haɗa kanmu. Dukkan wanda ya yi wasu kwamitoci da gwamnati take haɗawa zai gaskata maganar da muka yi nan. Wannan abin da muke mu kowa masallaci ma ta kaza kaza, wallahi ƙarya muke yi. Domin gwamnati za ta haɗa mu a bus ɗaya, komai ɗaya, mu zauna muna wasa da dariya da raha da komai. Kenan ba Allah da Annabi muka sa a gaba ba. Muna fata Allah Ubangiji ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya kauda bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Allah Ubangiji ya ƙaddari ya sa muna cikin bayansa da suke dacewa. Dan yanzu wannan maganar da muka yi ma, watakila wanda ya ji an ƙwarzane shi, watakila da ya ji shi kamar da shi aka yi. To shikenan, Allah ya sani, jama'a sun sani, duniya ta sani, ba raddi muka yi ma wani ba, ba kuma dan ba mu iya raddin ba, ba kuma dan ba mu da abin faɗa ba, sai dan ba haka ya kamata ba. Nasiha ya kamata, kuma nasihar muka yi. Amma muna fata kada Allah ya jarrabe mu da buɗe wata ƙofa ta fitina, wani ya ce kaza kaza har ya tsunguno zuciya har ayi kaza kaza kaza. Muna fata Allah Ubangiji ya riskar da mu da dukkan alkhairori, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu da garuruwan mu da unguwannin mu da gidajen mu. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ya kauda dukkan wani bambance-bambance da ke tsakanin mu, Allah ya rufe asirin mu duniya da lahira, Allah ya ja kwanan masu taimakon addini, Allah ya ƙarfafa addini, Allah ya ƙarfafa addini, Allah ya ba mu dama mu ciccire dukkan abin da yake haifar mana da tarnaƙi a addini. Allah Ubangiji ya sa mu yi addini lafiya. Allah gobe kiyama ka tayar da mu a tutan Annabi Muhammadu. Allah ka sa mu zama 'yan rakiyan Annabi zuwa aljanna. A aljanna ka mana makwabtaka da shi sallallahu alaihi wasallama. Aqulu ma sami'tum wa as'alullaha li wa lakum tawfiq wa sadat. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.